Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da saurare. Allah ya dawo da mu. Kada a manta shirinmu ne na Mu Koma Tushe. Malam, Allah ya dawo da mu.
Masha Allah.
Kuma muna magana kan shi Amr bin Luhai al-Khuzai, wanda har muke magana kan bid'o'in da ya ƙirƙiro da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanadiyan da yasa yake fuskantar irin azaban da yake fuskanta na jan hanjin shi a jahannama da ya zama azaba ga yan jahannama.
Subhanallah. Malam Zaharuddin, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Duk da na ce ina bin ka bashi na bayani a taƙaice dangane da abubuwan da za mu kiyaya kada mu ƙirƙiro bidiyoyi a cikin addini. Don kaga a ranar alkiyama an ce yinin tsawon yinin, kamar yadda Allah ya ce, kamar shekara 50,000. Shekara 50,000. Amma za a yi shekara 40,000 ba Allah bai ce kowa ba komai. Ana zaune a ƙarƙashin wannan azaban na rana da sauransu. Za a zo da tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi za a zo da tafki, al'umma za su je su sha daga wannan tafkin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga wasu mutane su zo shan tafki a tafkin shi. Sai mala'iku su dinga kora su. Kuma zai gane su da alamomin su alwala ko? Wannan farin fari biyar da ake cewa, hurran muhajjal, fari biyar, fari fuska, farin hannu, farin ƙafa. Ya ce ai wannan al'umma ta ce, ƙyale su. Sai mala'iku, sai Allah ya ba shi amsa. A wani ruwaya aka ce mala'iku za su ba shi, a wani ruwaya aka ce Allah da kanshi ya ce waɗannan mutanen ya Muhammad sun canza addini, sun ƙirƙiro da bid'o'i. Manzon Allah yana jin haka sai ce tohukan tohukan tohukan, a to ai gaba da su.
Nesa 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 nesa.
A taƙaice ɗan gaya mana abun.
Wato Wato abubuwan suna da ɗan dama, zan dai taƙaita tunda masu kallo da saurare za su so mu ci gaba daga inda aka tsaya. Zan kawai kawo misali yadda waɗansu suke ɗaukan wasu su kai su matsayin Allah Maɗaukakin Sarki. Wato in muka duba Suratul Ikhlas, Allah ya fayyace mana kawai babu wani kaman shi, baya da ɗa, baya da wanda yake kama da shi. Walam shay'in lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Babu. Saboda haka kar wani ya ruɗe ka kai tunanin cewa ya kai matsayin Allah. Babu wanda ya kai matsayin Allah, kai babu wanda ya kai matsayin Sayyidina Abubakar ma.
Gaskiya.
Ballantana.
Balle a ce
Saboda haka duk abin da za ka yi, kawai zan taƙaita a nan, duk abin da mutum zai yi ya tabbata yana da wani dalilin da shari'a zai goya mishi baya ranar gobe kiyama. Shine za ka iya guje ma bid'a. Amma wato 'yan uwa, dole mu guje ma bid'a. Saboda me bid'a, kamar yadda ina ji Sufyan Thauri ne ko Fudail bin Iyad, na manta ɗaya daga cikin su, da yake cewa mai bid'a baya tuba.
Gaskiya ne.
Ba kamar mai zunubi ba ne, saboda shi mai zunubi ya san laifi yake. Shi kuma mai bid'a yana ganin ibada yake, dan me za a ce ya bar ibada? To saboda lokaci malam, kawai mu ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi. To wannan mutumin dai bai kyauta ba. Shi ya jirkita addinin Laraba. Daga wannan lokacin da wannan abin da ya yi, sai Laraba suka fara bautan gunki, gumaka fafur. Har ta kai ga Malam Zaharuddin, kowace ƙabila cikin ƙabilun Laraba tana da Allahnta na ƙabilarta. Kowane gida daga cikin gidajen Larabawa akwai Allahn gidan. Kowane family daga cikin family na Laraba akwai Allahn wannan family. Kowane magidanci akwai Allahn da yake bauta da shi da 'yan gidan shi. Kowane mutum yana da nashi Allah. Kai Malam Zaharuddin, abin ya yi lalace ta yadda kowace rana daga cikin ranaku da ake da su 360 a shekara akwai Allahn kowane rana. Bisa aka ɗebo gumaka har 360 aka zuba a cikin ɗakin Ka'aba ana bautar su. Ɗabi'un Laraba ya lalace, ya kace-kace da su, suka bar musulunci, suka bar tafarkin Hanafiya, addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam. Ta kai ga in za su yi ɗawafi, dan daga cikin abin da Annabi Ibrahim da Ismail suka roƙi Allah shine wa arina manasikana. Allah ka nuna mana wannan ayyukan na ibada da za a yi. Annabi Ibrahim wa'azin shi ya fara shelar aikin hajji. Allah ya ce wa'azin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin hamid. A wani waje Allah ya ce wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila ko inna awwala baitin wudi'a lilladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Wa man dakhalahu kana amina.
Ibrahim.
Walillahi 'ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Annabi Ibrahim ya ɗaura su akan wannan, Annabi Ismail ya ɗaura su akan wannan, suna yin aikin hajji, suna yin ɗawafi, suna yin dukkan ayyukan ibada na aikin hajji. To ta kai ga aikin hajji ma an lalata aikin hajji har ya kai ga tsirara ake zagaye ɗakin Ka'aba ana ɗawafi. Kai Malam Zahraddeen, akwai waɗansu mutane guda biyu fajirai, wani namiji da mace, suka shiga ɗakin Ka'aba, a cikin ɗakin Ka'aba suka yi fajirci, suka yi zina a ɗakin Ka'aba, sai Allah ya shafe su. To su ɗin da aka shafe suka yi wannan fajircin, sai aka ɗauko gumakansu guda biyu, aka ɗaura ɗaya akan Safa, aka ɗaura ɗaya akan Marwa.
Ah, wannan da ake ce ma Isaf da Na'ila kenan.
Allah ya saka maka da alkhairi. Kaji waɗanda suka yi wannan abin kuma wai sai aka koma ana bautan su gumakansu. Ya zama gumaka kaca-kaca ko ina, kowane mutum ka same za ga yana da Allahn shi, yana da Allahn gidan shi, yana da Allahn unguwansu, yana da Allahn ƙabilansu, kowa da Allahnsu. Wasu na bautan Hubal, wasu na bautan Uzza, wasu na bautan Manata, wasu na bautan Yahusa, wasu na bautan Lata, wasu na bautan gunku.
Ba su da iyaka.
Iyaka. Kaca-kaca aka yi kaca-kaca da Hanafiya, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, sakamakon bid'an wannan mutum
Amr bin Luhai al-Khuzai.
Al-Khuzai.
To, masu kallo, Allah ya kawo mu kan gabar da za mu dakata, sai idan Allah ya sake haɗa mu insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.